Ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Masu kalmar da saurari, mana muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan da suka shafi siyasa, tsaro da sauran batutuwan da suke da alaƙa da haka. Kuma yau a cikin shirin na Siyasar Najeriya a Yau za mu duba zarge-zargen da ake yi da kuma martanin da gwamnatin tarayya take mayarwa na biyan kuɗin fansa na biliyoyin dalolin Amurka kafin a saki ɗaliban makarantar Papiri da ke jihar Niger da aka yi a watan Nuwamba da ya gabata. Yanzu haka kai tsaye a cikin shirin tare muke da Honorable Muhammad Bello Soja Bakyasuwa Maradin, tsohon jami'in rundunar sojin Najeriya, wato Honorable Muhammad Bello Soja Bakyasuwa, tsohon jami'in rundunar sojin Najeriya kuma tsohon sakataren kwamitin tsaron jihar Zamfara kuma tsohon kwamanda janar na hukumar ta Anti-Thuggery da ke jihar Zamfaran kuma darakta janar na kamfanin da ke hada-hada da nazari da bincike akan sha'anin tsaro a Najeriya, wato Bakyasuwa Energy Limited. Honorable Muhammad Bello Soja Bakyasuwa, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
To da yake kuna cikin sha'anin tsaro kuma kana da ma kamfani sukutun da guda na Bakyasuwa Energy wanda aikin shi shine nazari da bincike da ba da shawarwari da gabatar da shawarwari akan sha'anin tsaro a Najeriya. Honorable, na san kana daga cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsari suka yi ta ba da sharhi a game da wasu ɗalibai da aka sace a jihar Niger na makarantar Papiri na St. Catholic a jihar Niger. An ji waɗansu bayanai da kamfanin dillancin labarai na AFP yake fitarwa cewa gwamnatin Najeriya ta biya kuɗin fansa na ko dala miliyan 7 ko biliyan 40 ko biliyan 10. Ya danganta daga bayanan da shi kamfanin ya samu cewa su aka biya kuɗin fansa kafin aka saki waɗannan ɗalibai. Ko baya ga haka, Honorable, kamfanin hada-hadar labarai na AFP ɗin ya kuma ce gwamnatin Najeriya ba ta saki waɗannan wato 'yan ta'addan ba su saki ɗaliban ba duk da biyan kuɗin fansan, sai da ita gwamnati ta yarda ta saki waɗansu kwamandojin Boko Haram kafin tukuna aka saki waɗannan ɗalibai. To amma an ji ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris yana cewa waɗannan labarai ne kawai waɗanda ba su da tushe balle makama, kuma kawai an ƙirƙire su ne don a ɓata wa gwamnatin Najeriya suna. To amma ku da yake kuna cikin sha'anin tsaro, Muhammad Bello Bakyasuwa, ko ya kake kallon waɗannan al'amura guda biyu?
To, uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, wato yanzu ana cikin wani abu da ake ce ma digital world. Wato Duniya a tafin hannunka yake, duba da
duniya a tafi hannunka. ci gaban fasaha
ci gaban fasaha Da sadarwa.
da sadarwa.
Kuma hakika biri ya yi kama da mutum. Saboda in ka dibi yadda abubuwa ka tahiya a wannan ƙasa, ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wato Haji Sadiq, abin da nake son ka sani a nan shine ita wannan gwamnati ta mai girma Tinubu, wato tana da abin mamaki, musamman abin da ya shafi harkar tsaro. Kuma mu da muke bibiye da wannan abun, da muka ji wannan labari na AFP, ba mu yi mamaki ba, saboda Yanzu akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda suka sa wa Najeriya ido, duk abin da ta kai ga abin da ya shahi harkar tsaro a tafin hannunsu take ko a idonsu take.
AFP,
Yes, ba don komai ba saboda a ƙasashen duniya akwai ƙungiyoyi da yawa a ƙasashen duniya da gwamnatoci da yawa a ƙasashen duniya da suka sa wa Najeriya ido.
Musamman Amurka.
Musamman Amurka. Sannan akwai ƙungiyoyi cikin gida waɗanda duk abin da suke yi wallahi a tafin hannunsu yake. Suna bibiye. Akwai misali ko a aikin jarida akwai
investigative
investigative journalism da sauransu, wanda 'yan jaridu ne masu binciken kwakwaf, ka gane, wanda za su sa jininsu da kuɗinsu ba ta zaman kansu suke, ba tare da gwamnati ta sani ba. Ko mu nan yanzu bayan Baki Asuwa Energy mun zaɓi mu buɗe wani kamfani, wata ƙungiya da ake ce mata masu rajin tabbatar da an samu dawwammamen zaman lafiya a arewacin Najeriya.
Musamman jihar Zamfara.
Musamman jihar Zamfara, wanda muke ce mata Admospin da turanci, Advanced Movement for Sustainable Security. Yanzu mun buɗe resource center na tattara bayanan sirri.
Eh, a Abuja ke.
A Kaduna.
Na
Headquarters na Kaduna. Wato in ka ga abubuwan da muke bibiya da abubuwan da muke da shi, to ni ban yi mamakin jin wannan labarin ba, kuma ba zan iya karyata su ba, saboda su sun bayyana waɗanda ma na gaya musu, suka ce source uku suka gaya musu.
Akwai wanda suka ce biliyan 40 aka biya, wani sun ce dala miliyan 7, wani sun ce naira biliyan 10 aka biya.
Saboda ma su tabbatar da gaskiya ne, sun faɗi wanda aka ba kuɗin, wanda shi ne aka ce ma Ali Ingalde.
Ngulde.
Ngulde. Shi aka baiwa kuɗin, shi ya tabbatar da sakin mutanen nan, shi ya tafi Cameroon saboda babu network na tabbatar da kuɗin ma sun shiga.
Shiga ko ba su
Eh, ya je Cameroon, Yawunde, ya tabbatar da an ba da kuɗin nan, ya sako mutane 100 cikin ɗaliban nan. Sannan ya zo kuma suka tabbatar da an saki, sai an saki wa'annan
Kwamandojin nasu.
Kwamandojin nasu wa'anda kowa ya gan yadda aka kama su, an yi parading ɗinsu, kuma kowa ya ga, kowa ya san irin tu'annati da ta'addancin da suka yi wa Najeriya lokacin nan da suka tare jirgin ƙasa.
Eh, wanda ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna.
Daga Abuja zuwa Kaduna. Kuma ya sa bomb, suka sa bomb a wasu wurare haka nan cikin Abuja. So wato ita gwamnatin Tinubu, yadda ita jarida ta ce ta jiyo labari a sanadiyan ɗaukan wannan mataki saboda ka a yi musu irin zanga-zangan da aka yi wa Goodluck Jonathan sanda aka sace 'yan matan Chibok. Na farko kenan. Sannan na biyu, gashi Amurka ta sa wa Najeriya ido cewa ana wa Kiristoci kisan gilla.
Kuma gashi makarantar ta Kiristoci ce.
Ta Kiristoci ce. To duk abin da gwamnatin Tinubu za ta yi ta ga ta kashe wannan abun za ta yi, ba biliyan ba, ko triliyon ne.
An saki yaran. A rahoton AFP ɗin kenan.
Eh, a su yadda suka faɗi su 'yan ina quoting ɗin 'yan jaridan ne, cewa za su yi duk yadda za su yi su sako wa'annan yara saboda ka a yi musu abin da aka yi ma Goodluck, sannan kuma ka America kuma ta tanka musu, sannan ka America ta tanka musu. So wannan makaranta ta Papiri, ai kaga da abin ya faru, 'yan jaridu na gida da na daji sun mai da hankali ƙwarai da gaske wurin ganin tabbatar da abin da ka faruwa. So a bar ganin 'yan jaridu sun ja baya, to akwai wayanda fa suna bibiye da abin, suna bibiye da abin. So wannan ba abin mamaki ba ne. Don da ni ga wannan labarin sai ya tuno min da abin da ya faru a Birnin Kebbi. Abin da ya faru a Birnin Kebbi, kaga su ma Ne makarantar Maga.
Makarantar Maga kenan.
Ai kusan su ma zargin da ake yi, ai an ba da kuɗi ne an anshe su.
To amma honorable, in za ka iya tunawa, na san kana ɗaya daga cikin masana harkokin tsaro na gaba-gaba a lokacin, waɗanda 'yan jarida suka ta neman jin me za ku ci a game da haka. Ka tabbatar ma 'yan jarida cewa shugaban ƙasa ya umarci shi ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle Maradun ya tafi Birnin Kebbi ya tabbatar da an kuɓutar da waɗannan yara na Baga, saboda ƙwarewar da yake da shi ta sha'anin tsaro, ko ba kuma ya zama gwamnan jihar Zamfara kuma lokacin take cikin matsalar tsaro. Kai da kanka ka tabbatar da cewa babu shakka.
Gogewar da yake da shi da masanin shi a harkokin tsaro zai taimaka a kuɓutar da waɗannan yaran. Kuma kai ka sani, jim kaɗan bayan ka yi fira da 'yan jarida ka yaba ma shi Matawalle, kuma Allah ya ba da sa'a kuɓutar da waɗannan yaran. Yanzu kuma a ce shi ma akwai zargin kila an biya kuɗin fansa kafin a saki yaran nan.
Eh, to ai kaga tun kafin ya baro Kebbi akwai video clip da ke nuna su 'yan ta'addan suna tambayan yaran, an taɓa ku, ba a taɓa ku ba, kamar dai an yi akwai arrangement ta musamman kafin a sako yaran. Sannan ita gwamnati kaga ta ce sojoji da ƙarfi aka anso yaran, so akwai contradiction. Babu shakka Matawalle ya yi ƙoƙari a wurin ganin an kwato wayannan yara, sannan kuma alhamdulillahi a kwalliya ta biya kuɗin sabulu tunda wayannan yaran an sake su. To amma ina gaya maka ne zarge-zargen da aka yi a wancan lokaci wanda ake cewa ai sai da aka biya kuɗin fansa, kuma sai da aka shiga yarjejeniya na sakin wasu 'yan ta'adda wayanda aka kamo a airport a Kwara State, wanda suka je aikin haji. Kuma muna nan muka ga kuma bayan yaran sun yi to an aka saki wayannan alhazai, har suna cewa NDSS sun ba su naira miliyan guda guda sun wanke su da sauransu. Kuma akwai mu muna da audio da muka ji wani malami yana magana da wani yaron Aleru. So duk muna da wannan bayanan sirri da sauransu, ba sai na zo na akan wayannan wayanda aka kashe, wanda aka saki a Kwara State. So shi yasa da muka ji wannan labari na Maiduguri na kai kuɗi can da kuma sakin wayannan 'yan ta'adda, to ba mu yi mamaki ba gaskiya. Da kuma dalilan da wannan jarida suka bayar, to gaskiya ba abun mamaki ba ne.
Muhammad Bello Soja Baki Suwa, Kuna da ƙwarewa a sha'anin da ya shafi harkar tsaro, ka yi aiki da rundunar sojin Najeriya, kuma ka riƙe kwamitin tsaro na jihar Zamfara a lokacin da shi Dr.
Ba abun mamaki ba ne.
Bello Matawalle Maradun yake gwamnan jihar Zamfara, kuma ka riƙe kwamanda janar na hukumar nan ta Anti-Thuggery da ke yaƙi da ayyukan daba da sauran matsalolin shaye-shaye da abubuwan da ba a so a gani a cikin al'umma a jihar Zamfara. Duka riƙe waɗannan mukamai da suka shafi sha'anin tsaro a Najeriya. A ku da kuke bibiyar sha'anin tsaro, me yasa lokaci bayan lokaci idan aka samu matsalar garkuwa da mutane, in dai aka samu nasara aka kuɓutar da su, gwamnati sai ta ce ba biya kuɗin fansa ba, sai a samu wasu kuma a gefe suna cewa an biya kuɗin fansa? Kusan kullum in abin ya faru haka al'amarin yake tafiya. Wannan me yake nuni ga sha'anin harkar tsaro a Najeriya?
Eh, to saboda ita gwamnatin Tinubu, a duba da waɗanda suke jagorantar harkar tsaron, ta hi ba da ƙarfi wurin a yi sulhu, ta hi ba da ƙarfi wurin yin sulhu da 'yan ta'adda ko kuma samun maslaha, mahita ga 'yan ta'adda.
Maimakon a yaƙe su da ƙarfi.
Maimakon a yaƙe su da ƙarfi. Ba kamar gwamnatin marigayi Janar Muhammadu Buhari ba da take rajin a yaƙe su.
a yaƙe
Kuma kaga yadda aka yaƙe su Boko Haram a wancan lokaci, har yana cewa a su hafsan sojoji su koma Maiduguri.
su koma Maiduguri.
Kuma haka aka yi ta ci gaba dai, aka tiyata na ta tahiya, kuma suna ta ayyukansu da sauransu, wanda in za a naɗa ma shugaba, akasari ma daga can Hilin dagan.
ake naɗa shi. Ɗan can ne.
Ake naɗowa. Kaga Buratai yana can aka naɗo shi. Musa ma nan duk daga can aka naɗo su. Suna can suna fama da yaƙe-yaƙe aka naɗo su. To unlike wannan, zaka ga cewa an yi ba da ƙarfi wurin ganin yadda za a samu maslaha wurin ba tare da an zubar da jini ba da yawa hakanan, duba da wani abun da ake cewa wai non-kinetic and kinetic, wato a zo da dubarun zaman lahiya, sannan kuma ana yaƙar su. So amma sulhun da su da ganin an zauna lahiya da su ya yi ƙarfi fiye da yaƙar su. Shi yasa za ka ga zarge-zarge ya ma wannan gwamnati yawa. Shine kawai gaskiyar magana. To da wannan gwamnati za ta rage maganan sulhu, ta zo da wata hanya ta fuskantar wannan abu gadan-gadan, to da ina ganin shine zai fi zama a'ala ga wannan gwamnati fiye da Lallashinsu da kilicinsu da aka yi. To gaskiya mu da muke bibiye da wannan abun kullum, zaka ga mutum bai san komai ba akan harkar tsaro. Mu da shi muke kwana, da shi muke tashi, kuma muna ta ƙoƙarin mu ga wace hanya za a bi. Yanzu kaga misali, yanzu wannan ma'aikata, wannan ƙungiyar tamu ta fara gano ma garuruwa nawa aka tayas a jihar Zamfara da Kebbi da Sokoto da sauransu.
Za ku fitar da alƙaluman garuruwan da abin ya shafa, mutanen da abin ya shafa, da yadda aka ɓannata.
Da yawa. Yawa, da waɗanda ma har waɗanda aka kashe. Duk muna nan muna Tattara bayanan sirri da fito da ƙididdiga na ainihi, na zahiri, ba shashi waɗi ba.
bincike.
So saboda haka gaskiya ya zama wajibi wannan gwamnati ta ɗan karkata daga strategies ɗin da ta sa a gaba wurin ganin tana mu'amala. Kuma ban yi mamaki ba, mu yi mamaki ba, duba da shi misali ƙaramin minista ya ƙware ƙware da gaske wurin ganin cewa ba a taɓa yin sulhu da an kai a Zamfara, don ya ƙware ƙware da gaske wurin.
Lokacin kuna aiki tare da shi ne ai.
Yi sosai kuwa. An yi sulhun da ina ganin Ba a bige ba.
Ko ɓera ba a ce an bige ba. Kusan wata 3.
Kusan shekara guda. Kusan shekara guda. To amma abin ya zo ya lalace saboda bayan da za sulhun da ake yi ba mai ɗorewa ba ne.
In ana so a yi mai ɗorewa wanda za a samu nasara, ya za a yi? Abin da ya sa ni maka wani tambayar a matsayinka na masana harkokin tsaro a Najeriya shine, shi ministan tsaro ne yanzu Christopher Musa, lokacin da ake rantsar da shi da lokacin da ya shiga ofis kama aiki a ranar farko, ya tabbatar da cewa batun sulhu ba shi. Gwamnati ko rundunar sojin Najeriya ta yi amfani da ƙarfi ta murƙushe su wayannan 'yan ta'addar da suka hana Najeriya sakat. Kuma ya ce a ƙarƙashin kulawar shi dai ba zai bar jinin ɗan Najeriya ɗaya ya ɗiga ba tare da haƙƙi ba. Saboda haka batun sulhu ba shi, za a ci gaba da ragargazar su. Kuma tun daga lokacin har zuwa yanzu shalkwatar tsaron Najeriya tana fitar da hotuna na ayyukan da take na kashe 'yan ta'adda a kusan kowane yanki a Najeriya. Batun sulhu da rashin sulhu, tunda a lokacin kuna gwamnati, lokacin shi Matawalle Maradun yana gwamnan jihar Zamfara, kuna aiki tare da shi, yanzu kuma gashi yana minista, ta yaya za a haɗa wannan abubuwan? Wani sulhu za a yi zai ɗore irin wanda aka a lokacin?
So Alhaji Sadiq, ai kaga biyo bayan sulhun da shi His Excellency Bello Matawalle ya yi, ai kaga zarge-zargen da ya biyo baya.
Shi ma daga baya.
Shi ma daga baya. Wanda ba mu jin daɗin haka nan, kuma mu mun san abin da ya faru, wanda duk wanda ya san Matawalle, ya san tashi ne, ya san rayuwar shi, ya san ba ɓarawo ba ne, bai hulɗa kuma da ɓarayi. Sai da ya zo har aka rantsar da shi, har kamfen ɗin da yake, babu wanda ya taɓa mai yarfe ko zagi cewa yana tare da ɓarayi. Sai da ya zama Gwamna, aka yi sulhun, sulhun ta lalace, aka zo aka dinga zargi ne, kuma har ana kawo hujjoji, kuma babu shakka wasu hujjojin da ake kawowa an yi su.
gwamna. To amma kuma Amma shi da kanshi ya rantse ya ce in yana da wata alaƙa, har yayi rantsuwa.
Sanadiyan. Eh, ai shi ne, ba wai an ce yana da wata alaƙa ba.
Kuma kai kai aiki tare da shi.
Kwarai da gaske, ni ɓangaren da ni aiki ni gaskiya babu ruwana da wata maganan wai a sabsabci ga ɓata gari. To waɗanda suka tahiyar da sulhu, inda ka bari na gama magana, to nan ayar tambayan take.
Eh, nan ne aka samu matsala.
Nan ne aka samu matsala. Ai sulhu dole zaka samu mediators, yan tsakani, masu shiga tsakani da sauransu.
masu shiga
Ai shi gwamna yana gehe ne, wayancan suna can. Akwai wanda a tsakani. Kuma sulhun nan ya samo asali ne tun daga gwamnatin da shi Matawallen ya gada.
Ta Abdulaziz Yari.
Ta Abdulaziz Yari. So wato wannan kuma chapter ne daban wanda ban son in faɗe shi a wurin nan da sauransu.
Yana da tsawo.
Yana da tsawo da sauran.
Daji da makamanci.
Yawa, har aka kashe Buharin Daji, Dogo Gide ya kashe Buharin Daji, har abin da ya faru. Kuma akwai waɗanda suke kula da sulhu wancan lokaci, kuma suka zo suka nuna ai gwamnan da an wancan lokaci ya gaza ne, so suka ce Matawalle ya zo Ya yi sulhu da su, saboda shi wancan gwamna ya gaza ba da abin da ya kamata.
ya yi sulhu.
Kuma su wa'annan set ɗin wa'annan mutane masu kula Su ne same set ƙarƙashin jagorancin Malam Wakala, tsohon mataimakin gwamna na Abdulaziz Yari.
same set. mataimakin
Shi yasa yaron shi ya zama kwamishina. To akwai wani DSP da aka kashe shi, da yana raye da na yi wata magana, ko kuma sai an zo wata program, wani program din sai mu yi wata magana. Babu shakka zuwan Christopher Musa a matsayin ministan tsaro, yadda ka ce gaskiya An samu canji, duba da shi ƙwararre ne, field ɗinsa ne, kuma an samu nasara fiye da kake tsammani.
a matsayin ministan
Ba don komai ba, saboda babu shakka mun ga ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma ko shi mai bawa shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, ya san da haka nan. An samu ci gaba fiye da lokacin da General Musa baya wurin nan. Yalla yanzu abin da ya kamata ya ƙara mai ƙwarin gwiwa kuma a saurare shi da kyau, don saboda shi ya san abin da annan. Kuma akwai abin da muke kira military rules of engagement, yadda ita hukumar soja akwai yanayin da take bi wurin magance Matsalar duk irin wa'anga abubuwan.
matsalar tsaro.
Saboda yanzu maganar da nake gaya ma, abin ya fara tashi daga da ana cewa cattle rustling, sata shanu kawai ake yi, da a je a shiga gari kawai a yi barna da sauransu, har aka zo ana
manoma da makiyaya.
Da shine can manoma da makiyaya, aka zo Yawwa, aka zo maganan da sata shanu, cattle rustling.
rikicin manoma da makiyaya.
Sai gashi bayan an sace shanayen da sauransu, sai ga maganan banditry, kidnapping. No, abun cattle rustling ne, banditry and kidnapping. To sai ga maganan kidnapping wanda yanzu ya yi komi kamari. To yanzu ana son a wuce harkar ma maganan kidnapping, tunda yanzu in na gaya maka adadin bama-bamai da na tashi a arewa ko musamman jihar Zamfara, sai kayan mamaki. Ko satin da ya wuce nan wani bom ya tashi a tsakanin Funtuwa da Tsafe, a wani gari da aka cewa Kuceri, ya tada trailer sama ya yi da bodin trailer cike da kaya. So in mutum shi shugaba yana ganin yana da bulletproof ko kuma yana da escort, To talakawa ba su da shi, kuma bom da su suke nasawa ƙasa ya yi ƙarfin wannan bulletproof.
talakawa ba su da shi. Shi bom ɗin da ake
Shi bom ɗin wanda trailer daga
An ce ta ɗauko siminti trailer.
Da siminti, cike da siminti.
Ya watse ta.
Ya watse ta, ya ɗaga ta sama. So balle kai da adda ɗan SUV ɗinka da bulletproof ɗinka metal ne da aka haɗa da sauransu, ai raga-raga za ta yi da kai. So yanzu ya fara wuce maganan kidnapping, yanzu ya fara komawa Maganan dasa bomb.
dasa bom. Da kuma batun amfani da drones da su 'yan ta'adda suke yanzu.
Da kuma batun maganan drones, da kuma ana wa maganan yanzu ma sun fara samun su ma chemical weapon. Akwai wannan zargi ƙwarai da gaske. So yana da kyau hukumomi ko kuma ita gwamnatin mai girma shugaban kasa GC Ahmed Tinubu ya tashi tsaye su ga cewa sun yaƙi wannan abun gadan-gadan, sannan kan hankalinsu ya karkata ga siyasa kawai, su gaza yin abin da ya kamata, saboda su wannan barayin su ma suna da nasu intel, suna da nasu intelligence, suna da nasu tattara bayanan sirri. Suna amfani da yanayi na wala Allah sun ga hukumomi sun karkata wurin siyasa, su ko sai su
karkata wurin tsaro.
Karkata wurin cin zarafin al'umma, don saboda hukumomi sun karkata daga abin da ya kamata su yi, sun koma harkar siyasa kawai. Sannan kuma wani lokaci suna amfani da lokacin damuna, lokacin da daji ya yi duhu, to suna amfani da shi, muna kira ne dead ground, suna amfani da shi wurin
tada zaune tsaye.
Tada zaune tsaye kuma Yawa, da zafafa hare-hare da kuma samun maɓuya.
da zafafa hare-hare.
So saboda haka yana da kyau gwamnati ta zo da tsari na lokaci zuwa lokaci, tana dubin nasarar da aka samu, an samu ko ba a samu ba. Shine gaskiyar magana.
To mu sake duba hare-haren da ake samu a baya bayan dan yanzu da muke gabatar da wannan shirin kai tsaye a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a jihar Kebbi ana can ana zaman makoki ne na wasu mutane kusan shida waɗanda suke sallah a masallaci, mayaƙan Lakurawa ake zargin sun kawo harin ramuwar gayya sun far musu. Bari wannan abin ya kwafsa. Ana zargin mayaƙan Lakurawa sun kawo hari Na ramuwar gayya sun kashe mutane kusan shida a jihar Kebbi. Ko baya ga wannan, an kaje shi a gefe, honorable, akwai kuma batun wasu mutane kusan 50 da aka kashe a dai wannan makon da ke shirin karewa a jihar Zamfara, da wasu hare-hare na kusan ko ina da ake kaiwa, da shi wannan bam da ya tashi tsakanin Tsafe zuwa Funtua da ke tsakanin jihar Katsina da jihar Zamfara, Najeriya. Waɗannan hare-hare da suke ta faruwa, na ji masu sharhi kan harkokin tsaro suna cewa akwai buƙatar gwamnati ta ƙarfafa ma 'yan ƙasa gwiwa. Baya ga 'yan ƙasa kuma, a samar da ƙungiyoyi masu zaman kansu irin kusan wanda kace kun kafa a baya bayan, waɗanda za su riƙa nazari, suna bincike, suna gabatar wa gwamnati shawarwari na abin da ya kamata a yi. Ko kai kana ganin jawo al'umma fararen hula a cikin gwamnati da su riƙa tattara bayanan sirri suna miƙa wa gwamnati kamar ƙungiyoyi irin naku, ta yaya zai taimaka wurin shawo kan waɗannan matsaloli da ake fuskanta a ƙasar nan?
To, kaga na farko dai abin da nake son ka gane a nan shine waɗannan ƙungiyoyi da muke kafawa, wato ƙungiyoyi ne masu rajin ganin cewa ana yin abin da ya dace. Ba wai muna yi bane don siyasa ko don mu samu kuɗi ko don mu sai hili ko don mu gina gida.
siyasa,
Allah ya sani. Wato muna ƙunshe ne da masana, muna tattare da masana da waɗanda suke ganin ya kamata a kawo ƙarshen wannan lamari. To da gwamnati a ƙasashen waje ko American da suke dogaro da Navy SEAL, su Navy SEAL ɗin in ka dibi yanayin operation ɗinsu, suna unhwani da locals, 'Yan ƙasa kahin su ma su yadda operations.
'yan ƙasa.
To bai yiwa ai kaga Bahaushe ya ce da ɗan gari akan ci gari. So kaga yana da kyau ita gwamnati ta shigo da ire-irenmu, ta ba mu tax, wala Allah kowane irin tax ne, na ganin cewa dai an taimaka, mun taimaka wa su jami'an tsaro wurin ganin cewa sun ci nasarar wannan abun. Don in ka dibi baya-bayan nan, tun zuwan Amerika wannan ƙasa, ya kamata a ce wannan Ci gaban ko kuma rashin a samu ƙarancin hare-hare, duba da barazanan da ta yi ma kafin ta shigo, na ganin cewa suna ganin sansanin 'yan ta'adda da mafakarsu da sauransu.
Ci gaban ya fi haka? 'yan ta'adda,
To ya kamata a ce hare-haren a ga sun rage ƙwarai da gaske, ba kuma sun karu ba.
a ga sun rage
Uwa uba ma ga sunan har suna cikin ƙasar, suna cikin Najeriya, sun bazu cikin Najeriya. Wasu sashe suna harkar training din mutanenmu, sojojin Najeriya, wasu sashe kuma suna ɓangaren wurin technologies na yadda za a wannan da sauransu. To kaga irin Zamfara, a ce yau an shiga Dutsen Tunga, an je an kashe mutum fiye da 100.
Amma rahotanni suka ce 50.
Fiye da 50. An kwashe fiye da 100 da wani abu, an jakata kusan 50, an yi raga-raga, hatta abincinsu aka hito da su ana ƙonawa.
Aka ƙone shi.
Ana ƙone rumbunsu, ana ƙone ruheninsu, ana ƙone duk wani abin da suka aje da ƙarahuna da sauransu.
To amma honorable, abin da ban katse ka ba, ban tare numfashin ka, abin da ke ba mu tare mamaki shine akwai theater command, na san kana da cikin na gaba gaba da kusan shekaru 5 da su gabata kake ta kuraji ya kamata rundunar ko shekwata tsaron Najeriya a kafa ta arewa maso yammacin Najeriya. Duk waɗannan hare-hare da ake kawo, a kashe mutum 50, a ƙona can, wai ba jami'an tsaro a kusa da garuruwan ne?
Wato babu shakka ina ɗaya daga cikin wanda ya tashi haɓasa wurin ganin an kafa runduna ta musamman wurin magance wannan ta'addanci da ake yi a jihar Zamfara da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Wato abin da zai baka mamaki, yadda na gaya ma tun farko cewa ita gwamnatin Tinubu tana da fuska biyu wurin magance wannan lamari, wurin yaƙarsu da kuma ganin cewa an yi sulhu da waɗannan mutane. Shi yasa lokacin da suka ƙirƙiro wannan tiyata don ta yaƙi ta'addanci, sai ta zo kuma ta gitta, ta gindaya wani tsari na maganar sulhu, ta buɗe wani abu, Operation Corridor Safe Haven, wanda kana iya zuwa ka ce ka tuba kuma a amshe ka. Sai ya hana tiyatar aiki. Kullum yanzu za a ga shi theater commander yana Zamfara, za a gan shi ɗan lokalo kullum yana in bai wurin taron siyasa sai taron inda wannan ba maganan yaƙi aka yi ba ko maganan wannan aka yi ba. It's very Unfortunate, wato ba abin da za ka yi domin abin ne da ya yi ƙarfinmu, ba abin da muka iya yi. Kuma wannan ya sa su ma gwamnonin suka kasa yin wani abu wai abbasa akan yaƙan wannan abun, tunda har yanzu suna ƙoƙari, akwai masu ƙoƙari fiye da da. Ka kamar gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin sayo makamai da kuma wurin tsayawa da ƙafa su cewa ba zai yi sulhu da wayannan mutane ba. Kuma ya tsaya ɗakin kansa cewa eh, ba zai yi sulhu ba. Amma shi ma karan kansa, yadda shi Matawalle ya zaɓi sulhu kuma ya shi haikan, shi ma karan kansa shi ma ya tsaya ya ce ba zai yi sulhu ba, ya tsaya haikan, shi ma akwai kurakurai da yawa.
A ƙarƙashin rashin Wato inda aka tauna sai a hura.
A ƙarƙashin rashin sulhu. Eh, akwai, ya kamata in ka ciza sai ka busa. Kuma ya kamata shi Daudan, shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, bisa ƙoƙarin da yake, ya kamata ya jawo ƙwararru, ya cire siyasa, ya cire batun siyasa ko wani abu haka nan. Akwai, yana da kwamishinan tsaro wanda mun san tsohon soja ne kuma ƙwararre ne. Amma abin da zai baka mamaki, askarawan da ya yi, sai ya je, muna ganin ai ya tsaya ba za a yi sulhu ba, yawwa, muna ganin eh, yawwa, mutum ne mai jajirtacce. Kawai ya je ɗauko wani wanda ke da abin da muke cewa mental health, wanda tsohon korarren laftanan kanal ne, ya mata gidan yari, ya dawo, an kore shi, an kore, yana fama da matsala. Ya je ya kawo shi kuma ya siyasantar da abun, har ya fara kashe malamai waɗanda da abokanan adawa siyasar shi, shi kacokan ya siyasantar da abun.
To da yake in ana batun sha'anin tsaro.
Shine nake gaya maka, kwamishinan 'yan sanda a wancan lokaci ya kama, sai ya faɗi ya ce ga abin da ya faru. Kuma yanzu wannan kwamishinan 'yan sanda ya yi ritaya, kuma shine ya ƙara ɗauko shi, kuma ba ɗan jihar Zamfara ba ne, ka gane? Illa dai aiki ya kawo shi, kuma yanzu ya ƙara kawo shi wai ya zo ya ci gaba da jagorantar askarawa, wanda a gaskiya da wuya in ba ɗan jiha ba wanda ya san siyasar jihar, ya san yadda abubuwan ka tahiya, yana da tarihin abun, to da wuya kaga ya samu nasara ga irin wayan abubuwan.
Idan shi gwamna Dauda Lawal Dare ya jawo ku a matsayin ku na masana harkokin tsaro, musamman kai, ya ce zai baka wata rundunar da ta kula sha'anin tsaro a jihar Zamfara, za ka cire siyasa ka karɓi aikin don jihar Zamfara ta samu zama lafiya?
Me zai hana? Me zai hana? Ai da ni ga ya so kunkuru lokacin nan Allah.
Kunkurun bindiga ko bom?
Bom, mota, akwai mota da aka cewa kunkuru APC, da muka ga ya so wasu motocin yaƙi da drone da sauransu, duk duniya sun gani, ya yi parading ɗinsu, wanda babban ministan tsaro Christopher Musa shi ya je ya ƙaddamar da wannan motoci da sauransu. Ni na aza za a zai kafa wata runduna ne ta musamman wanda za su yi unhwani da wannan kayan yaƙi wurin tunkaran wa'annan mutane. Sai ni ga an ɗaiɗaiɗe su, an rarraba ma yadda dai aka saba, an rarraba ma jami'an tsaro, wanda mu mun riga mun san inda wa'annan 'yan ta'adda, kuma ba wanda bai hatta Lakura wannan akwai wanda suka san inda suke, akwai masu shigansu su hito suna magana da su, balle bandit su Lakurawa da suke da rajin addini. Kaga su sun fi kowane ƙungiya tsauri, tunda tare suke da ISIS da wata ƙungiya can da ake zargin Isra'ila tana marawa baya. Wato an san su a ƙasa, a Najeriya muke. Wato mutanen nan ba wanda bai san inda suke ba. Kuma in yau in aka tashi shigar su, ko ni yau da Dauda zai bani wayannan abubuwan ba tare da ya raba ba, su zama mallakin jihar Zamfara. A ce yau soja ana son duk dabbobin, bai son ganin dabbobi, don gwamna na da ƙarfi ƙwarai da gaske. Turan da aka ce wata jiha ta yi sa'a ta samu wani gwamna da ya rufe ido ya yi investing heavily a harkar tsaro, to wallahi za a samu canji. Da zarar an samu jiha guda ta magance, musamman Zamfara da Katsina, ta magance harkar tsaro, to ina gaya maka, walillahi hamdu, za a samu sauƙi sosai da gaske.
Honorable, na ga lokaci ya fara ɗaga mana hannu. Wannan sha'anin tsaro da ake fama da shi kusan shekaru 10 sha wani abu ya zuwa yanzu, an ga ƙoƙarin da shi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari ya yi lokacin da yake shugabancin Najeriya. An ga yadda ya ci ƙoƙarin faɗi tashi, farkon rantsar da shi ma an ga ya ziyarci ƙasashe makwabta Najeriya da ya ga sun ba da haɗin kai da goyon bayan su a yaƙi matsalar. Shi ma haka ya zo ya shekaru 8 ya tafi, matsalar kusan sai a ce in can ta gyaru nan ya taɓalle, can in ta gyaru ya taɓalle. Sai kuma yanzu shi shugaba Bola Tinubu da yanzu ya cika shekaru 3, yanzu ma ana batun zaɓe.
Honorable, anya ba buƙatar Najeriya ta sake faɗaɗa hannu na a samu gudunmawa daga wasu ƙasashe, duk da yake naji a yau shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci majalisa ta hanzarta gyara kundin tsarin mulkin Najeriya yadda za a samar da 'yan sandan jihohi, domin a cewa shugaban ƙasa matsalar tsaro in ba tare da 'yan sandan jihohi ba kamar abin ba za a ci gaba da samun nasarar da ake da buƙata ba. Kai ya kake kallo waɗannan buƙatocin?
Eh, to tambaya biyu ne kai nan wurin. Kayi magana ne akan na farko, shi shugaban ƙasa ya bada ya kai ƙuduri majalisa na a ƙirƙiro 'yan sandan jihohi wanda ake ta maganan su wajen shekara ɗaya yanzu da wani abu, wanda Uba Sani shi ke jagorantar wannan Kwamiti.
Kwamiti.
Wato da kuma kace muna ganin bai kamata a ce
Har yanzu matsalar nan ba a kawo ƙarshen
bai kamata a ce wasu ƙasashen waje sun shigo cikin wannan lamari ba. To ai batun ƙasashen waje yanzu ai an gama, tunda America sun riga sun shigo wannan ƙasa. Tunda ai in ka ga abubuwan da ke faruwa da ita wannan gwamnati, ai kaga ita gwamnatin Tinubu ta yi mu'amala da Faransa, ta yi son Faransa. Shi yasa kaga shugaban ƙasa ya yi kullum da ya tashi ya yi son ya ga yana kusa da Macron. Amma da yake duka shugabanninmu suna hannun America, America tana riƙe da gwalayensu.
Maimakon Faransa ta shigo, sai Amurka ta
maimakon Faransa ta shigo, sai America ta shigo, kuma ba abin da ta iya yi.
Ha, ba abin da za su yi.
A saboda gwalayensu duk suna hannun America, sirrinsu da duk abubuwan da suka yi. To ba abin da shi yasa America za ta yi duk abin da America ta ga dama yi a wannan gwamnati za ta yi. Na farko kenan. Kuma babu wanda ya isa ya shigo wannan ƙasa America ta ƙyale shi.
In dai ba ita ba.
In dai ba ita ba. Allah ya gaje mu, Allah ɗaya san abin da zai ƙara faruwa daga ba.
To mu wuce mu koma batun 'yan sandan jihohi, lokaci ya fara karatu.
Sannan 'yan sandan jihohi kuma yana da kyau, za su taimaka ƙwarai da gaske wa wurin daƙile ƙananan laifuffuka a cikin jiha, don ba za su yi haɓɓasan da sojoji ba za su iya ba, ba su yi ba. Ba za a ba su ƙarfin da ba a ba sojoji ba.
Eh, to kila lissafin da za a yi, honorable, shine sojojin da ke cikin gari sai su koma da suka yaƙi da 'yan ta'adda, su 'yan sandan jihohin sai su maye gurbin ayyukan da sojoji suke a cikin gari, ko?
To Allah ya sa haka din ne su ko da kai aka yi shirin ne ban sani ba, da kai aka yi planning ɗin abin ban sani ba, amma ka kamance ka cewa kahin wa'annan 'yan sandan cikin gida, 'yan sandan jihohi, Bayan askarawan akwai forest guard wanda ita gwamnatin ya bada dama har an ɗauke su, kuma har an yi training ɗinsu, kuma har an ba su bindigogi da sauransu, kuma har suna cikin daji.
akwai askarawa. Shugaban ƙasa ya bada dama a
Har kwanaki muna da rahoton cewa an kashe wasu a Kwara, ko a Kwara, ko a Kwara State, ƙwarai da gaske an kashe wasu a Kwara.
Forest guard.
Forest guard, ƙwarai da gaske. Duk bayanan da ke duk abubuwa, yau in aka kashe mutum guda a Najeriya, a arewacin Najeriya, muna da rahoto. So saboda haka hatta sojoji, hatta hillanin muna da rahoto, kuma ba mu son mu ga ana irin wannan zub da jinin, shine ba mu so. So abinda muke faɗi, 'yan sandan cikin gida za su taimaka na farko mutane su samu aikin yi. Matasan mu da suke gararan ba za su samu discipline. Wannan discipline din za su yi aiki da shi fiye da su zama kawai 'yan sa kai. Kuma a ce 'yan sandan jihohin nan, muna ƙara ba da shawara, ka a ce sai ɗan boko, ka a ce sai ɗan boko. Wanda aka ga yaga zai iya, kuma yana iya, yana da hankali, an san yana da hankali, bai da criminal record, an san asalinsa. To yana da kyau a yi unhwani da sarakuna da limamanmu da malamanmu su shigo cikin wannan harkar 'yan sandan cikin gidan, 'yan sandan jihohi, kai ya zama kawai dai tsari ne irin nan 'yan boko kawai, sai ka yi boko ko kuma ka yi wannan da sauransu. To abu ne da muke son mu ga an magance rashin zaman lafiya da muke fama da shi. Babu wannan abun, babu wanda bai shafa ba. Arewan mu gaba ɗaya an ɗaiɗaita ta, an yi mana kaca-kaca, tattalin arzikin mu ya tahi. Shi yasa kaga Bahaushe yanzu bai da daraja a idon duniya, bai da daraja a sauran jihohi. Shi yasa ake ta wulaƙanta mu, ake ta yi mana cin kashin kaji a jihohi, saboda yanayin da muka samu kanmu a arewa, rana kuna inuwa zahi. So saboda haka shugabanninmu su ji tsoron Allah, su tashi su ga sun dawo da martaban arewa, sun dawo da dawwammamen zaman lafiya a cikin wannan jiha, a cikin wannan ƙasa tamu, ko kuma yankinmu na wannan ƙasa Najeriya.
Wani kira kake da shi ga 'yan ƙasa na su ci gaba da ba da tasu gudunmuwar da bayanan sirri ga hukumomin tsaro, ga gwamnati, don a gudu tare a tsira tare a halin da ake ciki?
To ni kiran da zan yi ga 'yan ƙasa shine, abin da bai shahe ka ba, in kai ba jami'in tsaro ba ne ko tsohon jami'in tsaro ko kana cikin harkar tsaro, ta kowa ce.
Ya zama wajibi a ba kowa, amma ka zo don ni ba mu siyasa ɗaya da kai, ni da nake security expert, in zo in yi magana, kai da baka taba ma kwana da wannan abun a zuciyarka ba, kawai ka zo ka ce Ai ƙarya ne, ai kaza kaza kaza, ko kuma ka ɗauki waya ka kana comment wanda ba shi bane, ko kuma ka zo ka ɗauko labari kawai, ka jiyo labari daga wani wuri, kawai ka zo kana posting.
Ƙarya ne.
Wannan ba daidai bane. Wannan kana ƙara naƙasa ƙoƙarin da su hukumomi ke yi, don ka bar ganin kayi magana ko ka aza ko ba wani abu bane, wani maganar da kai zai za ta yi tasiri ga rai. In kai jahili ne, wani ya hika jahilci. So saboda haka mu ji tsoron Allah. Abinda baka tabbatar ba, kaka zo kana haɗi ko kana commenting a kai. Harkar tsaro ya wuce wasa. Ga mutane na mutuwa, uwayen yara na mutuwa, ga marayu, ga zaurawa sun yawa a cikin gari bila adadin. Kuma ita wannan gwamnati bata damu, baka taɓa jin yau gwamnatin tarayya duk wannan kashe-kashen da ake ta buɗe sansanin ɗan gudun hijira ko sansanin wani abu makamancin haka ba. Ban taɓa gani ba.
To, muna fatan Allah ya sa gwamnatin ta yi haka ƙarƙashin kiran da kai wa ita gwamnati. Masu kalma da saurare, saboda yanayin lokaci, ana zama aza aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau da muka duba zarge-zargen da ake yi da kuma musantawa da gwamnati ke yi cewa an biya kuɗin fansa kafin sakin ɗaliban Papiri da ke jihar Niger. Yanzu a madadin bakon namu Muhammad Bello Bello Soja Bakyasuwa, tsohon jami'in rundunar sojin Najeriya mai kuma sharhi harkokin tsaro, kuma darakta janar na kamfanin tsaro da bincike da nazari na Bakyasuwa Energy, sai kuma hukumar gidan talabijin na PMB TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.